A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu yi bayani akan abin da ya shafi bambance-bambance tsakanin abin da ya shafi sha'awa, ƙarancin maniyyi ko kuma wadatarsa, ko ƙanƙancewa ko kuma na azzakari ko kuma tsawonsa ko kuma kaurinsa. Duka abubuwa ne waɗanda suke daban-daban. Amma abu na farko za mu ɗauki abin da ya shafi ɓangaren sha'awa. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suka shafi lokuta wanda mutum ya kamata ya kiyaye dangane da abin da ya shafi sha'awa. Kama daga kan abin da ya shafi cin abinci, lokacinsa, da abin da ya shafi bacci da lokacinsa, da lokacin da ya kamata a ce mutum ya farka. Dukkan waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda suke abin lura. Allah ya riga ya halicci mutum akan tsari, sannan kuma wannan tsarin akan shi muke tafiya tun daga kan abin da ya shafi ibada har zuwa ga rayuwa da kuma mu'amalar da ta shafi ita kanta rayuwar. Lokacin cin abincin mutum da safe ana so ya ci abinci ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9. Idan ya zamanto ba ka samun cin abinci a wannan lokaci, ba lallai ka samu ainihin biyan buƙata ba ko kuma ainihin kuzarin da ya kamata ka samu a jikinka. Da rana ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 lokacin cin abincin rana kenan. Da daddare ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na dare. Sannan baccin mutum ba a so ya wuce ƙarfe 11 bai kwanta ba. Wannan akan abin da ya shafi lokaci kenan. Duk abin da kake nema akan abin da ya shafi ainihin shi kanshi sha'awar, in Allah ya so ya yarda akan same ta ne ta hanyar abincin da mutum ya ci mai kyau mai gina jiki da kuma yanayin walwalarsa da kuma kiyayewa akan lokuta. Sai ɓangaren abin da ya shafi kauri ko girma ko tsawo, duk yana da alaƙa da wannan ɗin. Amma abin da aka fi mai da hankali a kai, kowa da yanayin ɗabi'arsa, kowa da yanayin jininsa. Ka ci abin da jininka yake da buƙata, ka ci abin da yake daidai da ɗabi'arka. Kar ka je ka ringa ciye-ciye na iska waɗanda ba su da amfani, kawai kana jin daɗin cin abu a bakinka ne, amma idan ya shiga jikinka ba zai amfane ka ba. So duk abin da ka san ba zai amfane ka ba idan ka ci shi, ƙarshe zai iya zuwa ya zame maka cuta. So wannan shine shawarar da zan ba da, mutane su kiyaye da waɗannan lokuta guda uku na cin abinci, sannan kuma su matsa wurin shan ruwa, a yawaita shan ruwa amma ba mai sanyi ba. Idan har ya zamanto akwai matsala wadda take ta ƙanƙancewa sakamakon sanyi ne ko sakamakon zafi ne, so za a ɗauki salo na magance mata. Mun babbada a can baya, sannan kuma nan gaba za mu ƙara kawowa in Allah ya so ya yarda. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yi subscribing, a yi sharing, a kuma yi comment, insha Allahu za mu ba da ansa. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, za ka yi ƙoƙari ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da muke kawowa a koda yaushe. Masu buƙatar magungunan da muka haɗa za su iya tuntuɓar mu akan lambobin wayan da muka saka. Wayanda suke buƙatar ƙarin bayani ko ƙarin haske ko wasu tambayoyi za su iya kiran mu a koda yaushe. Insha Allahu muna maraba da kiransu. Assalamu.